بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آيات أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau 28 ga watan biyu, haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da 11 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1045. Allah mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu a wannan babbar zawiya ta Bagere, ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimtar mu. Har yanzu dai muna ƙara miƙa ƙoƙon baran mu a gurin Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da babu gudunmuwa, ma'ana mu yi karatu gwargwadon fahimtar mu kuma gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala yake da buƙata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya muna haka alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aran ya ji ya ce manan sa min ayati aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mislaha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in. To kai duka mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an san duka al'umma shi ne, amma ma'ana at-takasis, ma'ana bakin waɗanda tasowar shi a zahiri. An san al'umma annabi Isa, bani Isra'ila, annabi Musa, Yahuda, to kaddarta dukan su. Da inda za ka yin aiki kai mu yanzu a ba mu lada ɗaya, su in suka yi lada biyu ake ba su. Duk abin da ka yi, in duk ladar da aka baka, su za a musu duplicating a kan shi. Dalili a nan, a'a, wancan addinin nasu da suka baro suka shigo wannan, to wancan shi ma ba wai an yi condemning ɗin shi ba ne, za a ba su ladan wannan kuma za a ba su ladan wannan. To kaga ashe da za su shigo su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to da za su samu wannan linkin guda biyu. Amma menene Allah ce? Wallahu yaqtasu bihi man yasha'u, ko?
To,
wallahu yaqtasu rahmatihi man yasha'u. Allah yana keɓe al'ummar shi da waɗanda yayi ma rahama, saboda rahama Ubangiji daban take, ba wai kowa zai iya samu, sai wanda Allah ya nufa. Shine ce wallahu zul fadlil azim, kamar an tambaye shi, Allah yana da falala ko mai girma ta kowane janibi, zai saka mutum da ita. To a nan sai ce ma nansakh min ayati aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Allah yake cewa ba mu shahe wata aya ba ko kuma mun ka jinkirtar da ita. A nan aw nunsiha, ko muka mantar da ita, ko kuma aw nunsaha da fataha, ko kuma muka jinkirtar da saukarta. To sai mun zo bi khairi minha aw mislaha, sai mun zo da wadda ta fita alkhairi ko kuma irinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Shin baka sani ba ku da ku Yahudawa da ku bani Isra'ila da har wanda ake magana yanzu, ba ku sani ba shi Allah yana da iko akan komai? A wannan ayat sai ta sa Yahudawa wasu dama tun ba musulunci a gaban su ƙara lalacewa. Shin a'a, to an ce Allah ya san komai. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai kace alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kuma nan gaba za mu ji nan da gaba kaɗan inda Allah ce ya san komai da komai. Suka ce to a matsayin Allah ya san komai, suka ce ya Rasulullahi, wannan amma da sunan shi abunka yana da mamaki. To ka ce ana sauke aya a canza aya, to kuma an ce Allah ya san duk abin da mutum kan dan yayi, mutum ya san komai. To tun farko me yasa bai ba hukuncin da ya san sanin cewa wannan hukuncin ya ishi dan adam rayuwa har tashin alkiyama ba? A wannan kenan a gurin su a hukunci ne da ba aka ga bai dace da canzawa. To kenan bai san abin da aka wali azbillah, ban san ko kuna fahimta ba. In aka je a likita zai rubuta wa mutum magani, in ga cututtuka kala-kala, sai ya rubuta wa mutum magani nau'i kala kaza. Ana tsakanin shi zai ce to yanzu kaga wannan maganin, to yanzu a jinkirtar da shi, a aje shi, a canza wani magani wani kala, sai ya rubuta maka wani kala saboda shi ya ga dacewa da jikinka ko kuma da rayuwarka. To kaga shi likita bai san abin da a gobe ba, ya dai san cewa in ka fara sha zuwa wani lokaci jikinka za a samu ɗan reliever, ma'ana ka ɗan samu sauƙi Zuwa wani lokaci a canza, ko kuma a ce ka sha uku uku, ma'ana da rana da afwan, da sahe da rana da yamma. In ma sauƙi fara sai a ce to a sha da sahe da yamma. In ma sauƙi ya zo duka sai a ce a sha so ɗaya har magani ya ƙare. To kaga shi likita bai san abin da gobe ba, saboda wallahi ina bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. To amma a matsayin Allah yana Allah, to ta yaya za a kawo hukunci da baya a sauƙi? Suka dinka wa mutane isgilanci, sun ga ana sallah ana dibin Baitul Maqdis, kuma da baya aka kama dubin Kaaba. Suka ce a to ai tun farko tun Allah ya san zai a Kaaba, missa yasa kaka dibi Baitul Maqdis? To akwai kuma ayoyi shi da Allah yake ce a'a, ai manan sah min ayati ko kuma min ayati a wannan qira'a ta Hafsu, manan sah min ayati aw nunsiha, ai mu ba mu shahe wata aya ba, aw nunsiha ko kuma muka mantar da ita, illa na'ti bi khair minha, sai mun zo da wata wadda ta hita alkhairi. A nan kusa suka mace ashe a gurin Allah akwai sharri akwai alkhairi. To shi kuma Allah a gurin shi abu ɗaya ne, saboda za mu gani ko a Ali Imrana, qul allahumma malikal mulki tutal mulka man tasha wa tanzi'u mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khaira, bai ce wal shar ba, saboda shi Allah duka abubuwan shi alkhairi ne, ba wai abin da ashiri. Zaka yarda da wannan. Yanzu da mutum zai faɗi ya je ya kare, wal iyazu billahi, a gurin shi ai sharri ne. To amma mutumin da shi kuma yana zaune sai ya yi ɗori a biya shi kuɗi fa, kaga da shi yake cin abinci. Ba sanan ma nan ba, yanzu in ka je irin wasu jahohi za ka ga mai haƙa kabari ma kuɗi ake biyan shi. To kaga shi a gurin ahalin da aka wa rasu, akila babansu ne ya rasu ko sarkinsu ko wani babban malami nasu, su a gurin su kamar sharri ne. To shi kuma ai sai haka ta faru za a yi ciniki, ba san ko ana fahimta ba. To kaga shi wannan an ba sharri ba ne gare, ashe kai a gurin ka yake sharri. Yau kila an yi ji mulki, an yi ku, an kashe mutane, wanda ya hau wannan kujera kaga shi shan alkhairi ne gare. Yau an yi fada uwa ka ubanka da mace, kila ta riƙe ta ci ƙwallon mijinta ya sake ta, wanda ya aura kaga alkhairi ne gare. Kaga ashe kullun shi Allah ma'ana abin da yake zagayo cikin al'umma alkhairi ne, sai dai menene kai a gurinka in ya zo ma shari, saboda shi Allah dukkanin al'amuran shi alkhairi ne. Shi yasa ya ce a'a, na'ti bi khairin minha aw mislaha, za mu zo da wadda ta fita alkhairi, ba wadda dama ba ta da alkhairi ba. Ko sata mutum yayi aka yanke mai hannu, ba wannan ayat ta hukunci ba sharri ba ne gare shi, a'a alkhairi gare. Bal ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum, ma'ana yana shari'a Allah kenan, mutum yayi sata aka yanke mishi hannu, wannan hannun da aka yanke ya zama kafara shi a lahira ba hisabi. Haka wanda yayi kisa aka kashe shi, to shi ma a wannan dai laihin kisan din, to shi kuma ya shine kafara shi. Kaga har yanzu kenan alkhairi ne gare, na'ti biha bi khairin minha aw mislaha. Anan daidai wannan wurin da ya ce ma nansakh min ayati aw nunsiha, suka ce a to ai kuma kenan a nan kuma ba Yahudawa ba, har da munafukan musulmai, ashe manzon Allah ma yana mantuwa. A wal iyazu billahi, ai manzon Allah baya mantuwa. Allah ce sannu qur'uka fala tansa, alqur'ani ne. A da ya ce aw nunsiha, ba fa manzon Allah ya manta ba, a'a sahabbai aka ce wata rana suka waye gari suka ta suka samu Rasulullah, suka ce mun sallallahu alaihi wasallam muna sallah jiya muka nemi wata sura kaza muka jima, sai wani ya ce ni ma na zo cikin sallah ta saboda kan suna yawan kiyamul layli. Wance shi ma ya karanta surar bata zo ba, ya ce ai tana daga cikin surorin da aka mantar da ku, ba fa surorin da aka mantar da shi ba shi manzon Allah. In za mu ko hadisin Zulyadaini ya zo ya tambaye duk a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an taƙaita sallah ne ko ka manta ne? Yace a'a ba a sai da ce a ya tambaye al'umma abin da Zulyadaini ya faɗa gaskiya ne? Aka ce eh gaskiya ne, sallah raka'a biyu kai. Yace to, ya ce ni ba, ya ce sallah dai ba a taƙaita kuma ba manta ba, ni ban mantuwa, sai dai a mantar da ni din ya zama sunna ga al'umma. Ba fa shi an mantar da shi bai sani ba. Allah ina tun da ai mu riƙe waccan formula din, ma'ana sannu ƙurƙuka fala tansa. Yace a ni ba an mantar da ni ba ne, sai dai ma'ana ban manta ba, sai dai ana mantar da ni dun ya zamo sunna, la'a sunna. Da in ba haka ba, yanzu misali Allah sa'adu yayi raskano a masallaci, to ba a taɓa yi, manzo Allah bai taɓa yi ba, to ya za a sai a ce to a kashe sallah a sake yin wuta. Kuma Shehu Abdullahi Gwandu a Lauhul Musalli yake ce duk mutumin da ya kashe sallah ya sake, ya ce zucciyar, ya ce wannan shine ma abuci sheri. Ma'ana a gurin shi ai sallah ba yanzu ai ta lalace wadda a kashe ta a sake wata, sai in dai mutum ya zo da adadinta. Sai mutum ya zo da adadinta, ma'ana raka'a uku ne magariba sai kai raka'a shidda, biyu ne suban kai raka'a huɗu, azhar ne mai raka'a huɗu da asar isha'i kai raka'a takwas, to kaga nan ba ta gyaru. Amma in ba nan ba, to kaga kuma da wahala mutum ya ci sallah ga mamu gashi duka har a ce zai zo azhar har ya raka'a takwas ba a ce subhanallahi ba. To shine sai a ce a sai dai mi ana mantar da ni na a sunna. Ana share ayoyin Alqur'ani. Malamai sun ce shafewa ya zo kala kamar huɗu. Ana shahe wasu surori da wasu surori, ana shahe wasu ayoyi da wasu ayoyi, ko a ɗauki ayoyin gaba ɗaya. An ce Suratul Qayyima, an ce sura ce wacce take da yawan gaske, amma aka zo aka cire kusan kamar a ce an raba kashi huɗu, an ɗauki kashi uku gaba ɗaya. Haka an ce Suratul Ahzab, an ce ta kai yawan Bakara, amma haka ga aka cire, kaga izo ɗaya ɗan wani abu, an cire wannan gaba ɗaya. To kuma akwai surorin ayoyin da za a ba hukuncin su amma a ɗauke su. Yanzu kaga ba za ka ga hukuncin wanda ya yi zina. Kaga asalin karatu an ɗauke, wanda ya zina a kashe ko? Asalin karatu mun dai gani a Nuri, wanda ya yi zina a yi mai bulala 100 ko? Wanda ya yi ƙazahi a yi mishi menene? Bulala 80.
80.
Amma kaga wancan a kandan a shahe, wanda ya yi zina za a kashe shi. Kaga akwai hukuncin amma babu ayar. To akwai kuma ga za ga akwai ayoyin ana karantawa amma babu hukunci. A in mutum diba a cikin Suratul Nisa, yusikum Allahu fi auladikum lizzakar misal hadal unsayni, har ƙarshen su ayoyin gaba da ayoyin gado, za ka ga akwai ayoyin da suke akwai takasisin juna. Haka kuma a hukunci, a da in mutum matar shi ta, afuwa, in mace mijinta ya mutu, sai ta shekara 1 tana idda. Amma kaga yanzu wannan hukuncin ya tashi. Kawai mun zo Allah ya kawo mana hukunci, a in mutum mace mijinta ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10. Haka a yaƙi, a ƙa'ida in muna mu 20, iya mutum 20, to ba a yadda mu yi wa mutum 200 gudu ba. Kun san kuma gudu a yaƙi yana daga cikin sab'ul mubiqat, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ishtanibu sab'ul mubiqat. Ala ya rasulullahi wa man hunna? Ya karanta sai ce as-sihru wa qatl an-nafs bil nafs allati harama Allah illa bil haqqi wa akil mal yatim wa akil riba wa tawalla yawm az-zahati. Shine mutum wa sab'ul mubiqatin wa menene wanda yake cewa tawalla yawm az-zahati, shine ma'ana wajen yaƙi mutum ya gudu. Wa qazaful mu'minatil gafilati, shine yi ma macen da take bata taɓa yin zina ba ka je heta. Wannan suna daga cikin abubuwan da suke dawo da mutum a wuta a lahira, sai dai rahama Ubangiji. To amma sai gashi Allah ya ce in muka kai mu 20 ba za mu wa mutum 200 gudu ba. Haka in muka kai mutum 100 ba za mu yi ma mutum 1000 gudu ba. Haka to amma da yake sai Allah ya kawo ayoyin kusa da juna ya haɗa. Kila ko za ku zo ayat Suratul Nahl inda ke cewa ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qitali in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'ataini wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfaini. Haka ne ko? To, wa in yakun minkum mi'atan yaghlibu alfaini ko? To kaga yake cewa in kuka kai mutum 20 masu haƙuri, to babu damar kuwa mutum 200 gudu, ka kulunki ai yawa. Yace kuma in kuka kai mutum 100 mi'atun, to babu damar ku yi ma mutum 2000 gudu. Kai, amma da Allah ya zo sai kama sai ce al'ana khaffafa Allahu wa alima anna fikum du'afa in yakun minkum mi'atan yaghlibu mi'atayn, in yakun minkum mi'atan sabiratun yaghlibu mi'atayn, wa in yakun minkum alfan yaghlibu alfayn bi iznillah. Kaga in ba shahe ba, a mutum 20 nan, mutum 200 nan, ai ka ganin jayan ya yawa, kuma ba a daka gudu ba in dai kai musulmi ne. To sai Allah ya kawo maka sauƙi, sai ce to yanzu in kun kai mutum 100, to kakwa mutum 200 gudu. Ma'ana in kuna ku 20, Kada ku yi mutum 40 gudu. Malam, ai sauƙi sai a ce ma wannan ai bonus ɗin ya yawa. Duk mutumin da aka ce in kai dividing, ma'ana mutum 20 cikin mutum 200, abin da yake nuna mana fa duk mutum ɗaya yana da kusan mutum 20 kenan ko? Duk mutum ɗaya ba a dawa mutum 20 gudu ba. To kaga ko dai bindiga gare ka, in dai Allah ka kan nan ka halbe juna, an suka rungume ka, ai magana ta ƙare. To balantana Allah ce kuma ba yadda ba, amma in masu haƙuri, amma sai ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa. Allah sai ya sassauta mana gaba ɗaya saboda ya san cewa mu akwai masu rauni a cikin mu. Wannan ai kaga aunin sa nati bi khairin min ha misalha ko karke ma nati bi khairin ha, tun iya sauƙi Allah ne ya kawo. Aw misalha, kamar kuma ana kallon Baitul Maqdis ana sallah, sai aka da aka ce to a kalli Kaaba ayi sallah. Kaga aw misalha ba yabo ba fallasa ba, ka ce ai in ana kallon Makka, Jerusalem ya yi sauƙi, yawan kuna ana kallon Makka ta ɗan yi wahala. A'a, kawai juyawa ne haka. An ce wani sahabi yana jin wannan ayar, shina cikin sallah, yana cikin sallah kawai ya karkata, kawai ya koma yadda ake yi saboda imaninsu. Kaga bambancin sahabbai da mu kenan. Wa alim an al'ana hafafa Allahu an qala anna fikum du'afa. To mala yake cewa nati bi khairin minha aw mislaha, za mu zo da wadda ta hita alkhairi ko kuma misalin wannan ayar har yanzu. Shine ake cewa nasiku wal mansukh. Wannan ilimi ne wanda Sayyidina Ali bin Abi Talib aka ce ya taba jin wani na karatu a masallaci, sai yake ce wancan dan dan waye? Aka ce a'a, ai kaza. Yace ba shi ni tambaya ba, a'a, waye shi? Karke da yake tambaya ya san nasikh wal mansukh. Aka bai ce sai sani, ya ce wancan ba abin zai bayan banna. Wannan ilimi yayi karanci a cikin al'umma gaba ɗaya, ba kowanne ba yake tsayawa yayi karatun nasikh wal mansukh, ma'ana ayar da ta shahe wata. Wannan ayar wace take shi yasa ake ganin sai kaga mutum ya ce a'a, ai alqur'ani, wal iyazu billahi, hadisi yana shahi alqur'ani. Farkon wanda ya fara hidda takobi ya ce bai daba shine sayyidina Imam Shafi'i, kuma an san a hadisi ma ƙarke ne shi Imam Shafi'i, haka kuma a fiqhu ƙarke ne. Yace ai ba zai taɓa yiwa ba a ce wai nati bi khairin min ha aw mislaha kuma a ce ha hadisi ya shahi aya. Kenan hadisi zai iya zuwa da abin da ya alqur'ani, ma'ana sauƙi sauƙi kenan, yan farashi ne. Yace bai da wannan ba. Shi yasa kake ganin a wasu sai suka ɗauki inda hadisi yake duka sabanin alqur'ani. To kuma malamai sun ce a'a, ko ka ga maganar man ba zai taɓa yiwa ba. Alqur'ani ba aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a hannun shi aka ji, kuma a bakin shi aka ji. To kuma hadisin wa shi ma a bakin shi aka, to ba zai taɓa yiwa ba maganar manzon Allah ta ci sallallahu alaihi wasallam ta ci karo da maganar Allah subhanahu wataala, ba zai taɓa yiwa ba. A haka ne ma malaman mu suka dage da cewa ba su taɓa yadda ba ayar suratul Isra'i, man hitada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wa la taziru wazratun wuzran ukra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Duk yan sun san abin da ake magana da wannan ayat. To kaga ko ta ci karo da wancan hadisin na wani bawan Allah wanda zan Imam Muslim ya ruwaito shi, shi sai Bukhari ma bai ma ruwaito wannan hadisin ba, wanda wasu mutane suka dogara da shi. Kuma dama hadisin ba dan da wannan matsalar ba, shi ma ba za ka ma san an faɗe shi ba. Amma saboda menene? A hadisin nan sun ana son a yi a ce yayi muƙabala da ayan Qur'ani. Kaga ko a hankali ba zai taɓa yiwa ba fa, ba zai taɓa yiwa ba. Alƙur'ani shine littafin da babu kamar shi, kuma bata ba za ta zo bayan shi ba. La yati ba min bayna yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ma'ana farkon shi, farkon alƙur'ani ba wani abu na matsaloli wanda zaka gani ka ce mutashabiha ko kuma da ifi ko menene, kamar da hadisi yake zuwa da rauni, ko a ce hadisi nan maudu'i ne ko da ifi ne ko gashi dai haka. Amma shi alƙur'ani ai duk haukan mai hauka bai ita ce wannan ayin mai rauni bace, sai dai kai ne ka fassara ko kuma malamin ka fassara maka, ɗayan biyu, ko dai bai sani bai fassara ta haka, ko kuma ya fassara da ra'ayin shi. Amma dai ba wai a'a alƙur'ani ya ci karo da maganar manzon Allah ba, ko manzon Allah ya ci karo da maganar Allah ba. A haka su ma malamai suka kyautata ma sahabbai kyaukyawan zato.
Suka ce hadisan nan dai ana samo su dai ta hannun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanda sahabbai suke da manzon Allah, waɗanda fa baccin manzon Allah, dan baccin shi kamar dan kalila na minti 5 ko minti 10, ya hi rayuwarsu gaba ɗaya. Dukkanin sahabbai ka ɗauke su a haka, dan baccin su. Wannan magana ji ta a wani babban shehi yake ce inda zaka fassara wannan magana, ya ce lokacin da aka je aka shiga kogon Hira, ma'ana kogon da manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam da suka shiga suka zauna da shi da sayyidina Abubakar. Ai bayan sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya tattoshe dukkanin ramun da a ciki gudun ka wani abu ya zo cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan fa sai wata macijiya, ita kuma ƙanshin manzon Allah ta ji sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo mata har gida rabo. Ita kuma tana son ta je ta ga manzon Allah ta yi mubaya'a sallallahu alaihi wasallam. To kuma ga wai wani ya toshe kowa ya hana ta hitowa. Kaga duka in za mu fahimta fatin ɗinsu ɗaya, shi yana kariya kada a cuci manzon, ita kuma saboda son man, kaga duka soyayya ce. Amma ta je tana manzon Allah sara, a'udhu billah, tana wa sayyidina Abubakar sara, aka ce har fata shi ta canza, amma bai daga kafar shi ba don kada manzon Allah ya tashi da bacci. Kaga ka fahimci kenan ashe baccin shi ma ya hi rayuwarsu. To waɗanda ko baccin su ya hi rayuwarsu, ya za a yi su ruwaito abin da zai ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba zai taɓa yiwa ba. Wannan ashe ka fahimci cewa ashe hadisi ba zai shahi aya ko da an auna shi mizani ya hankali. Duk wani hadisi wanda ci karo da mutuncin ma'aiki ko kuma Allah subhanahu wataala, to haƙiƙa wannan hadisin in dai baka da ilimin bincike aka kawai ka aje, ba dole ba ce sai ka karanta. A malaman mu suna magana suka ce mutumin da ya ruwaito wannan hadisin, wannan ma'ana inna abiyu abaka finnar, wanda ci karo da wannan ayan, shi kuma ya ruwaito hadisin da yake cewa Allah ya halicci kanshi da zuhon doki. Kaga nan ma ka cire ilimi ka ɗauki hankali. To kaga wannan ai wannan haukar ta shi hauka hauka kenan. Allah akwai abin da ya gaban shi. Wannan kuma ko a tauhidi ko nan cikin littafin farko da ake koya mana qawaidi, ai mun tabbatar da cewa ma'ana farkon kalmar da ake fara koyawa mutum a cikin qawaidi, awwalu ma awwalu menene ma yajibu an menene ba shi ba a qawaidi farko farko Alwujudu.
الوجود.
Ehen, shine farkon abin da ake koyawa. Kanko tunda dai Allah shine alwujudu, to aiko shi ke samu komai. To ya aka yi har ya samu bai ma yakan shi ba, zai samu doki, ya samu zuwan doki, zai halicci kanshi. To kaga a nan sahabbai suna da, malaman hadisi suna da abin da aka ce ma ma'ana tsarkake mutum. In mutum ya rawaito hadisi wanda aka ce wannan hadisi ƙarya shi ta kai ƙarya misali, to wasu za su iya condemning ɗin da sauran hadisan shi. In mutum ya faɗi wannan, mutumin da ya faɗi wannan magana ta taɓa janibin Allah, ya faɗi wannan magana ta taɓa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole kai ɗaya, ko dai ka aje su gaba ɗaya ko kuma ka ɗauke su gaba ɗaya. In ka ɗauki wannan inda abi, to dole kai da cewa lallai haƙiƙa shi Allah ya halicci kashe zuwan doki. Wannan kuma duka mutum guda ya kawo su, duk mutum ɗaya wannan hadisin. Ko ka yarda da cewa lallai haƙiƙa wannan hadisin haka yake da shi da wannan, ko kuma ka aje su gaba. Za ka ce za ka ɗauki hadisin ina biyu a baka finnari ba, ka bar wannan hadisin, ba zai yi ba. A fatu menene bi ba'al kitabi wa takawun bi ba'al, ai duk mutum ɗaya yayi. Ehen, to aunin sahanati bi khairin minha aw mislaha, alam ta'lam, baka sani anna Allah ala kulli shay'in qadir? Kai ku Yahudawa baka sani ba Allah mai iko ne akan komai? Hakika Allah mai iko ne akan komai. Muje akan magana.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samawati lahu mulku samawati wal ardi, menene?
له ملك وما لكم من دون الله
wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Alam ta'lamu, har yanzu ka sani kai mai magana da kuma kai wanda ake saurare, wanda yake saurare, da tun daga Yahudawan har bani Isra'ilan har sahabbai har kawo yanzu gaba ɗaya, ku sani alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sama da na ƙasa hudun na Allah ne. Don haka da ya ce ya shahi alqur'ani ma gaba ɗaya ce saki kawo wani, ba wanda ya sai hana. Duk hukunci da ce ya canza muku, ba wanda ya sai hana. Ai mun sani a lokacin annabi Adam alaihi salatu wassalam, ai ba a hana ma a yi aure uwa ɗaya uba ɗaya ba, ko ba a hana ba. Haka lokacin annabi Nuhu, bayan an sauko jirgi, ba a hana ko ce dabba a ci ba.
Sai da su Yahuda aka hana musu wasu abu, aka hana mu shan abu mai kitse da ga sunan dai nau'i kala kala haka. To kandan sannan ba a hana kamun ki ko ci sahiya ba. Ashe kaga alam ta'lamu, baka sani ba, anna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Haƙiƙa Allah yana da iko akan komai. Shi fa Allah la yas'alu amma yaf'alu. Duk abin da ya ce dole ka yadda, ko kana so ko baka so. Dama shine ake ce ma imani, muradi muradillahi wal abdu kal qalam, inji shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ma'ana bawa ya ɗauka bai da wani zaɓi, duk abin da Allah ya ce a yi to haka ne. Yau in ya ce za a yi kaza to haka ne. Da zai ce alƙibla ta koma yamma, haka za a duba. Da zai ce ta koma gaba, saboda za a ji hukuncin ta bakin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ai tun sannan bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la rafiqil ala, to har yanzu ba a kawo wata aya wadda aka ce an sauƙi ba, ba a kawo wata aya wadda aka ce a'a wannan ko ta yi tsuha ba, ko wannan an daina amfani da ita ba. A'a, dama an yi wannan ne kan dan ya tafi, kuma yana tafiya shikenan, an da aka yi an yi, inda ba a yi kuma ba a yi ba, shikenan an gama. Alqur'ani ya rige ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamantu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam ad-din. Magana ta rige ta ƙare. Baka sani ba Allah shi ke da iko akan komai. Kuma kar ku manta fa, ko kun imani ko kar ku imani, da ma kun imani wallahi ya yi muku la masubatan. Amma in kuka imani to fa malakum min dunillahi, ba ku da wani kishiya Allah waliyin majibincin ku wanda menene zai iya zo ya cece ku daga azabar Ubangiji, babu. Wala nasirin, kun ba mai taimakon ku. Ceto daban, taimako daban. Kun ba mai taimakon ku. Shi taimako ai ko ba musulmi ba zai iya yin taimako, amma ceto sai musulmi wanda kuma Allah ya ba dama. Amma taimako ko kafin zai zo ya rarraba mutane abinci a kila gwamna ne ko ciyama ne ko kamsila ko wani abu da aka mai hukunci mai wanda ya ƙi madafan iko, za ka san ba musulmi ba ne, amma zai iya yi. To amma kuma ta a duniya, a lahira kan malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da mai taimakon ku, ba ku da mai ceton ku daga azabar Ubangiji, ko kuma ba ku da mai taimakon ku daga kuɓutar da ku daga azabar Ubangiji. Fa ma zafa minan nari min al'azabi, ko ba wani mai iya nisantar da kai daga azabar Allah subhanahu wataala. Ba yi wadda zina nan ne.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna an tas'alu rasulakum kama sa'ila Musa min qablu faman yatabaddala al-iman bil kufri wa man yatabaddala al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a as-sabil.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان
Alqur'ani bayan an yaƙin Uhud an yi abun da ake yi, kaga a zahiri an samu hazima, an mutane suna ganin kafirai da munafukai suna ganin sun yi nasara a zahiri. Shine sai suka rinka bibiyan sauran sahabbai suna musu kamfe, ai kun gani ko dama an gaya muku wannan ba annabi ba ne, da annabi ya za a zo a kashe masoyan shi har mutum 70, har shi ma a taɓa shi, ai mun san mursali ba ai sa a taɓa jikin shi ba, balle har a kashe shi kaza ka. Suka yi ta wa kamfe a gurin sahabbai domin su jaye su. To kudun suka sama sai sahabi ya nuna ma yanzu ma imani ya karu gare shi. Duk wanda suka sama to shine sai alƙur'ani ka cewa am turiduna an tasalu Musa, an turiduna an tasalu rasulakum kama ila Musa min qablu.
أن تسألوا رسولكم
Haka ne ko?
Na'am.
Yace am turiduna, haka ne?
أم تريدون أن تسألوا رسولكم
Yace am turiduna an tasalu rasulakum kama ila Musa min qablu. Yace wa man yatabaddal al-kufra bi iman ko kun bil iman aw qira'a faqad dalla sawa'a as-sabil. Anan kandan nan suka rinka zuwa suna tambayar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama a ƙa'ida in dai ba malamai ba, su annabawa da mursalai ba a buƙatar ana musu tambayoyi. A ku rabu da su, abin da suka zo muku da shi a yi amfani da shi. Ya ce ai da uni ma taraktum fa inna man halaka man kana man halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim waqtilafi ala anbiya'ihim. Haka ne ko? Yace ku rabu da ni abin da ni bakku da shi, ma'ana ku tsaya inda ni tsaida ku, saboda abin da ya halakar da mutanen da a can gabanin ku yawan tambaya, kuma an suka ga aka gaya musu hukunci sai su saba, to kuma sai Allah ya halakar da su. Ka zo kana sana'a ka, Amma sana'a tana da mutashabihat, kuma kai ma ka san ba ta da ba gaskiya a ciki. To sai kai tambaya, wai abu kaza me hukuncin shi, in ni kaza kaza da kaza. Ka zo malami ya gama ce lalle abu kaza yin shi a kasuwanci haramun ne, abu kaza yin shi Allah bai yadda, Allah na tsini albarkan mai yin kaza a kasuwancin shi. A jiya baka sani ba, to yau in ka sani ya zama hujjatun alaika ba laka ba. Saboda menene? Kuma ka sani kuma ka ci gaba da aikatawa. Ashe ma ga ka gwammaci ma baka sani ba yayi maka sauƙi. Haka ko su a gurin sahabban, a gurin annabawan, suka yi ta tambayar sa annabawansu a gaya musu hukunci da ba su ki. Mun ji a Annabi Musa alaihi salatu wassalam irin tambayoyin da suka dora mishi. Annabi Musa, Allah subhanahu wataala da rahama shi da komai ya ba mutanensa abinci, an shekara 40 ba a noma, ba a cira haki, ba a komai, kayan ma ba su datti saboda jin daɗi. Ka ci abinci ka kwanta, mannu wassalwa. Haba, ai sai suka ga wannan abu mai musu, suka tambayi Annabi Musa. Wa idh qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdilu alladhi huwa adna billadhi huwa khairun to ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alaihim az-zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Ko me ne gaba?
وباءوا بغضب من الله ذلك
Wa mami wa ba'u bi ghadabin min Allah zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna bi ghairi haqqi zalika ma asaw wa kanu ya'tadun. A kaga abubuwan da Allah ya ba su, da sun haƙura da abincin nan, Allah in ya baka kyauta ba zai ƙwace ba. A nan duniya duk abin da Allah ya ba mutum ba zai anshe ba. In kaga ka anshe, ya anshe, to a'a, kai ne ka butulce ma abin. Wa in shakartum la azidannakum, kaga ƙara ma za a yi, ba kwacewa za a yi. To Allah ya ba su ni'ima, mannu wassalwa din, su ci abin, suka ce a'a, ai su ga abin da suke so. Shikenan sai Allah zai ce to ihbidu Misra, ku sauka ko da irin gari. Ya kawo Misra din da na kira da kawo da Ali da Bale a ce a'a, asalin Misra din su ce. Ku sauka duk an da kuka je kuka sauka, sauka kawai, tunda dai ku nemi za ku iya samun abin da kuke buƙata, tunda ku yan wahala ne. Kaga tambayar kenan. Da abin da suka yi tambayar kila ma ba maki mu samu abincin. Haka kuma ana zaune lafiya, har su kai wajen su ji magana Allah, su kai wajen su ba da umarni a yi musu, suka ce ma kai su sai sun ga Allah. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ai kam nan kam shikenan tafi akazatkum sa'iqatu. Anan kan sai tsawa ta sumar da su. Kaga tambaya kenan, ba a buƙatar yawan tambaya. Ba Yahuda kaɗai ba, Bani Isra'ila ma sun wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa iz qala hawariyuna ya Isa ibn Maryama, ko ya Isa ibn Maryama, menene?
قال الحواريون عيسى بن مريم.
Hal yastati'u rabbuka an yunzila minas aw yunzila menene ma'idatan minas sama'i? Kai tsaye Annabi Isa ce musu a'a, qala taqullaha in kuntum mu'minin. Ku ji tsoron Allah, saboda ya san da sanin in aka yi wannan abu komai zai iya faruwa. Ku ji tsoron Allah, ku haƙura da abin da Allah. Suka ce a'a, ai nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna, ko ai mu muna son kawai mu ci ko mu ƙara natsuwa, mu ƙara bauta maka, mu ƙara abu, mu ƙara bauta Allah. Shikenan ya ce wa qala Isa ibn Maryama Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Shikenan ku. Amma kan dan Allah sauke sai da ga mu sharadi. Yace musu in fa ni sauke wannan ma'ida kuna ci, in fa mutum ya saba to komai zai iya faruwa. Suka ce a Allah ne a sauke. Shikenan Allah inni munazziluha alaikum min ba'd ko ya ce to qala ya ce wallahi la u'azzibuhu azaban la u'azzibu ahadun min alalamin. Yace wallahi zai yi muku azaba da bazan wanda ban taba kowa ba cikin halitta. To kaga da suna da hankali ai ba za su yadda ma ai haka ba. Tunda suka ji Allah ya ce to in aka sauke a tunda tabbas wannan abin tambayar suka yi ba hadin su ba wa ko suka ce na akulu minha ma'ana wa tadma'inna qulubana, ko da suka faɗi haka ba da gaske ba ne. Kaga da suna da hankali ba za su yi wannan tambayar ba. Suka yi tambaya aka sauke musu ma'ida suna cin abinci saboda jin daɗi, gidauniya ɗaya ce ake saukewa, amma hadin ƙurewa Kawai tsaye wanda ya ce shi dambun kihi yake so, wani ya ce shi siki yake soyayye, wani banda, wani nama soyayye, wani ya ce tuwo, wani ya ce duk nan abincin da ka sani, duk dai su ƙure Annabi Isa alaihi salatu sun ce, amma kuma abincin kala ɗaya ne ake so ka, amma duk abin da ka zo ɗauka shi kake gani, saboda Allah ne, Allah ba kai saka ƙure shi ba. To da suka butulcewa, ai komai duk abin da ya faru sai ya faru. Haka kuma ko a addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin Abi Sa'alaba ko ya ce wa ina ji shine hadisi na 30 ma a cikin arba'un hadisi, wanda yake cewa wa an Abi Sa'alabata ya ce al-Khushani Jirsum bin Nashir ya ce qala radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha ko farada al-fara'ila fala tadayuha wa hadda fududa fala ta'taduha wa harama al-ashya'a fala tantafikuha wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyani wala tafkasu anha. Yace Allah subhanahu wataala ya shi da abu dokokin shi duka, ya aji abin da yake farillai duka, to fala tudayyi'uha, kada ku wulaƙanta ku ki. Kuma bayan haka Allah subhanahu wataala ya aji haddodin tilka hududullahi fala ta'taduha, ya aji dokoki, ya ce to fala ta'taduha, kada ku tsallaka. Sai kuma yadda abubuwan suke haramun, ma'ana ya shirya abin da suke haramun, ya ce kuma wannan haramun ne, fala tamtahikuha, kuma kada ku kutsa cikin abin da yake haramun. Amma wasa kata an ashiya an rahmatul lakum ghayran nisyani fala tafkasu anha. Allah subhanahu wataala ya aje wasu abubuwa ya ƙyale bai yi magana akan su ba, ko ba dun ya manta ba, dun dai mi rahama gare ku, to kada ku kutsa kuma ku ce za ku yi bincike akan su. To kaga in mutum ya riƙe wannan ya huta, amma a yi tambaya nan, a yi tambaya nan, a yi tambaya nan, shine Allah ce kan aturiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu, wai hakku kuna shawar ku rinka tambaya annabin ku kamar yanda ma'ana aka tambaye Musa can farko. A'a, kai wannan kam ko kuna son ku canza imani ne da kafirci? Wanda ko canza imani da kafirci wa qaddala sawa as-sabil, haƙiƙa ya ɓace daga hanya wadda take madaidaiciya. Duk mutumin da sai da imanin shi ya sai kufur, ko ya sai da gaskiya ya sai ƙarya, ko ya sai da lahira shi ya sai duniya, ai ko fa qaddala sawa as-sabil.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Wadda kasirin min ahlil kitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'ahu wasfahu hatta yati Allah bi amrihi wallahu inna Allah ala kulli shay'in qadir.
إن الله على كل
Yace wadda kasirun, da yawa daga ciki, min ahlil kitabi, ma'ana mutane suke ahlul kitabi wanda aka ba littahi, mu ma ahlul kitabi ne, amma wancan sunan su ne asali. Mu ma dukkanin su, ai dukkanin mu ma ahlul qur'ani, ba wani kitabu ko wanda kai alqur'ani. Amma aka ce kitabu aka ahlul kitabi aka ƙyale su ne ma wancan mutane Yahudawa. Yace da yawa cikin su, ayat da mu yi magana shi azuba mu kawo gare ta ba. Da yawa cikin su bayan yaƙin Uhud suka zo suka rinka ƙoƙarin su mai da musulmai kafirai, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai ba. Yace wadda kasirin min ahlil kitabi law yurdunakum ba'da imanikum, sun yi burin su mai da ku kafirai bayan kun rige kun yi imani, suka zuga ku, suka yi ƙoƙarin canza muku ra'ayi, amma ina, ai Allah ba zai yadda ba. Sabon manzon Allah, zalika masalan fit tawrat wa masalan fil injil. Ai su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ransu fansa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fi da su mutuwa da rayuwarsu. Haka yake cewa wadda kasirun min ahli kitabi law yuraddunakum min ba'di imanikum kufaran, sun yi burin su mai da ku kafirai bayan kun yi imani, saboda mi? Hasada min inda anfusikum, min inda anfusihim, saboda hasada daga abin da yake gare su nan da suka ɓoye na cuta, saboda sun tabbatar dai haƙiƙa ku a tare da rahama, saboda ku a tare da rahama Ubangiji. Kuma sun tabbatar a cikin littafin, sun tabbatar cewa haƙiƙa wannan littafin in mai shi ya zo, haƙiƙa duk wani addini wanda ba nashi ba To an yi condemning ɗin shi. Hasadan min indi anfusihim. Ko min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, har sun tabbatar da sun ga gaskiya, tunda sun jarraba manzon Allah kala kala. An jarraba shi ta hanya tun yana kamar shekaru waɗanda ba su kai na shekarun su yawa ba, kamar a ce in ni ne in kai sai a ce tun yana shekarun yarinta sun jarraba, ba a taɓa samun wani abun batanci gare shi ba. Sannan balma in ma za su yi ajiya, shi za su ba ajiya. Akwai manya-manyan su a gari irin su Abu Sufyana kan da ya musulunta, irin su Abu Jahali, irin su ga sunan su Asi dan Wa'ili, su ga sunan su Utuba, su Shaiba. To amma duka ba a yadda a ba su ajiya, sai dai a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutumin da kan jarraba imanin shi tun yana yaro misali har ya girma, ba a taɓa samun, ai kaga kuma an gaya ma cewa in ya zo hakan yake, ga su sun shi gaba ɗaya, amma me kuffaran hasadan min, ma'ana hasadan min indi anfusihim, saboda hasada ne. Kuma hasada ai take kawo wannan abun. Dukkanin wanda kaga ana ma hasada, to a mai hasada din bai kai wanda yake wa hasada ba. Ai ba za ka taɓa yiwa a ce sahabban manzon Allah da Yahuda ba za ka taɓa haɗa su ba, ba zai ma yi ba, haɗin ma ba ma gaskiya ba ne. Annabi su ma Annabi Musa ya ce ya yi burin ma a dawo da shi cikin mu kawai, kuma irin duk inda Allah zai jefa shi, jefa shi kawai. Ma'ana ba wai magana Musa ko Mursali ko annabi, a'a, a bar shi kawai al'umma annabi Muhammadu. To balantana ma jama'a shi, ai ba za ma a haɗa ba. Amma saboda hasada abin da Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yake bance, ma'ana ya katasu bi rahmati man yasha'u, wanda yake bance shi da ita, mu ma sai muka samu kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas, muka samu wannan tagon ko kuma in ce wannan stamp da aka yi muna. To kaga hasada ne suka yi muna akan wannan. Ko a duniya gaba ɗaya wadda ake tafiya ta yanzu, to za a ga ko tsakanin mai mulki da mai mulki, in ka ga mai mulkin yana wa mai mulkin hasada, ko ya fi shi faɗin ƙasa, ko ya fi shi ci gaba, ko ya fi shi technology, ko ya fi shi mabiya, ko ya fi shi wani abu haka, ko ɗan kasuwa ka ga yana wa ɗan kasuwa hasada, to kakka ma tambaya. Duk inda ka ga ana hasada, to mai hasadan shi bai kai wanda yake wa hasadan ba. Ko a komai, an ce a wani sarki lokacin a da shi sarki in an ce mutum magatakarda sakatare, to mai ilimi yake sawa. Aka ce sai wani malami ya bakunci wannan mutum. To malamin kuma yana da imani da mutunci da tsoron Allah. Sai ya kasance ga sakataren kuma ga malamin, amma sai mu'amalar sarkin sai ta ɗan fi karkatuwa wajen shi wannan bakon malami. To shi ko wancan sakataren ya fahimci kamar cewa to lalle ne fa nan da gaba sanadiyar wannan bakon za a iya kifar da ni ko a tsige ni a kujerata. Kawai sai zai shirya mu wannan bakon wani mummunan abu wanda zai iya zama kila ma ya rasa rayuwar shi. Ya san sarki baya son tafarnuwa. Sai je gidan malamin, ya je gidan shi ya dafa abinci, ya zuba tafarnuwa da yawa, sai ya kawo, ya kira bakon nan ya ci. Sai da ya ci sai ya tuna cewa kai wani ko kai haƙuri, na sa tafarnuwa a wannan abincin kuma sarki baya son tafarnuwa. Amma in ka zo ga kuma sarki na son yawan ganawa da kai. In ka zo wajen sarki ka sa baki ko kuma kyalle ka toshe bakinka da hancinka saboda kar sarki ya ji wannan warin. Ya ce to shikenan. Kan da haka sai ya zagaya ya zo ya samu sarki, ya ce ai ranka daɗe, na jima ina son in gaya mata magana, amma kuma abin kawai ina tunanin da zai saboda ba a son haɗi kuma menene menene. Yake ce me yake faruwa? Ya ce wannan bakon malamin da na ga ka amince ma, malamin na fa ba na kirki ba ne. A yanzu fa yawatawa yake cikin ga yana faɗin cewa kai kuna dai magana kawai yana wannan kuskus ɗin da kuke yi, shi abin ma saboda warin baki kake dole ne kawai yake sauraren ka. To kuma gashi ya gaya ma sarki cewa ya gaya malamin in ya zo ya toshe baki, ya ce duk kwanan ma zai kama toshe bakin shi saboda warin bakin ka baya so. Kaga wannan haɗin haɗi ne. Aka zo wurin ganawa sai sarki ya ce to shikenan zai gwada kuwa. Ran da ya zo ya kusanto malami, malami zai gaishe sai ya kusanto shi, ana sai ga malami ya toshe hancin shi yana ɗan kakkaucewa. Sai ce lalle abin da aka faɗa ya tabbata kenan. Shine sai malamin, sai sarkin ya rubuta takarda. A ƙa'ida in sarki zai rubuta takarda da kanshi to za a ba da wata irin babbar kyauta ta wuce hankali. Amma in kisa za a yi, wancan wazirin shi za a sa ya rubuta takardar. To shi ne sai sarki ya rubuta takarda, ran shi ya ɓaci, bai ma sauraron waziri ba. Sai ya rubuta takarda Kawai sai ya kira wannan malamin, suka gaisa, sai ya ce mai, to na sallame ka, na yi ban kwana da kai, ka je gari kaza inda basarake kaza, za ka anshi sakamakon abin da za ba ka wuce ba ka dawo. Ya ce to shikenan, ya yi ta godiya. Sai ya je samu sarki, ya samu waziri, ya yi mai ban kwana, wane kaji kaji sarki ya tura ni wuri kaza da takarda kaza, kuma ya sitam ya rufe. Sai ce sarki baka takarda? Ce to kawo in ta. Ya ce a'a. Aka buga, aka buga, ya ce don Allah ka bani. Ya ce a'a, wallahi ni ya bani haka bai kamata ba. Ya ce a'a. Ka haka yi tsada da shi, ya yi ƙoƙarin karɓar wannan takardar. Ya ce to ni yanzu in sarki ya gani kuma ya zai ce a ka zama wannan ka cikin gida, kakka fita sai na dawo. Shi abin da waziri ɗauka a'a wata irin babbar kyauta ta, bai san ashe rayuwar shi bace ta da ita. Yana tafiya ko ya je aka ya je inda wancan sarki, kamar a ce sarki na ƙasa gaba ɗaya, sarkin yanka, to sai a ce akwai irin dagaci. To shi sai aka ba da takarda, ana karanta, sai aka ce a takarda aka rubuta cewa wanda ya kawo wannan takardar a yanka shi, a cika cikin shi da ƙaiƙayi, a zo da kanshi. A'a, ana karantawa sai shi sarki ya mamaki, to waziri ya mi haɗa shi da sarki? Sai ce to waziri ga abin da aka ce, wallahi ba ni aka ba takardar ba, gani wacce a ƙarya ne. Yayi ta nan tsare ce a'a na wallahi ko aka cire kanshi, aka dawo aka kawo ma sarki. Sarki ya kalli kai yanka, ah to kan waziri ne ya aka yi haka? Hankalin sarki ya tashi. Ana nan sai aka ce to a diba cikin gidan sarki, gidan waziri. Sai aka samu malam yana zaune, aka kira shi, kai ya aka na baka ta ce wallahi ga abin da muka yi da wani, nayi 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 nayi, ce sai ya tafi. Kawai mutumin ne yayi kalimar shahada, ya ce lalle hakika hasada ciyo ce. Ya ce hasada ce, ita hasada tana da adalci, tana kashe mai yin ta kandan ma ta kashe wanda ake yi ma. In an fahimta, kaga hasada kenan. Saboda wani shehin mai yake cewa masu hasada da kana biyan mutane albashi, to su masu hasada su ya kamata ka rinka biyan albashi. Saboda shi mai hasada yana cire ma'ana, ana cire ma'ana, ana biyan ka da aikin shi mafi kyau. Ai ibadar da yayi, sallar da yadda ba an sa ba, Allah bai cire cikin ta. A'a, cikin mai kyau ake cirewa ana baka, saboda yana da ciwo har guda biyar, ba lokaci ba ne a faɗa. Yana da ciwo har guda biyar. Ci babban ciwo na farko yana faɗa da Allah ne, misa Allah misa kawawa ni'ima kaza, ai ba haka ba shi ya kamata ka yi ma ba, ni ya kamata ko kuma wani ya kamata ka yi ma. To kaga a hankali kamar yana wa Allah gyara ne. To shi yasa duk mai hasada, hasadan min inda anfusihim, suna yi muku hasada ne daga abin da aka gare su, abin da suka ɓoye na baƙin ciki akan ku da takaici akan ni'imar da Allah ya muku. Wannan daga ciki duk sallan mutum, duk azumin mutum, duk ibada mutum, in Allah ya sami wannan ciwo wallahi ya halaka shi. Kuma ciwo nan da ake da ba a warke ba, saboda tana tafiya da mutum ne kullum, kuma baka san wani abu ba. Shi hasada, ciwon hasada inda ma yake da ciwo, yake da ciwon da wahalar warkewa. Da kana hasada da wani mutum, a ce Allah ya karɓe shi ya rasu, to wallahi sai kuma Allah ya kama wani daban kuma ga shi ma shi zaka hasada. Kaga ina ma a ce in ya mutu abin ya ƙare, a'a, to sai Allah sake tadda wani kuma kaga shi nan kuma ai ba ai daidai ba. To a haka har mutum ya ƙarar da rayuwar shi haka, kuma kullum mutum na cikin bakin ciki, don kullum sai Allah ya wancan ni'imar da kai ba za ka ganta ba. Kai muƙaddarta wanda me ce wanda kake hasada kila ma talaka ne, bai da komai, kila ma shi ya san wahalar da yake sha, amma kai sai Allah ya juya maka wannan, ya ga yana samun wata ni'ima, yana samun wani abu, kai ta faɗa da Allah, kana ta baƙin ciki, ka gan shi baƙin ciki, ka koma gehi baƙin ciki, ka shiga ɗaki ka kwanta baƙin ciki. Duk lokacin da wani saƙo ya zo ma kai ba ma haka ba, muryar shi ma ka ji, wallahi sanulqi fi qulubi allazina kafaru ru'uba, muryar shi ma zaka ji gaba ɗaya ka rikici saboda ciwon hasada. Wannan abin da yasa kowa duk musulmi ya roki Allah ya raba da wannan cutar. Wannan cutar wallahi inda a ce kafirci na da abin da ya shi, to kafirci ya tafi kafirci. Saboda ai kaga shi kafiri ba aikin kirki yake already ba ruwan shi, amma shi musulmi mai hasada shina ibada, duk nau'in abin da ake yana yi, amma aikin banza ne, saboda yana hasada, yana faɗa da Allah subhanahu wataala. Hasada min inda anfusikum. Kuma bayan sun rige sun san komai da komai, amma ina Allah ya rige ya sa musu wannan ciwon, kuma ba za su warke ba. Shine sa Yahudawa har suka koma masu mutuwa suka mutu, har yanzu ba za su yadda ba, saboda a gurin su Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya yi Annabi Muhammadu. Har yanzu Yahudawa haka ne, har yanzu. Me yasa sai na Abubakar ya mari wani mutum a cikin kasuwar Madina? Saboda ya ce ba Yahudi ya ce Annabi Musa ya fi. A ƙa'ida su Kamar wancan ayan na baya wanda muka karanta ta tambaya din, saboda ban son karatun mu wuce nan. Shi tambaya, ai ba Allah ya rufe tambaya annabi ba ne don annabi bai sani ba. A'a, saboda kada ya kasance ku tambayi abin da zai zama muku fitina. Amma ilimi kan a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da Allah bai sani ba. Za mu gani ga hadisai nan, hadisin Huzaifat bin Yaman yake cewa an yi sallah, sallar subahin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sallame sallah, fa sa'idal minbar, manzon Allah ya hau minbari yana bayani, yana bayani tun da sallar subahin har la'asar, azhar ba a fita masallaci ba. Manzon Allah aka sallar azhar, manzon Allah ya hau sa'idal minbar kuma ya hau shina bayani har la'asar har magariba. Yace wallahi ba wani kai hatta da tsuntsu, ba wani tsuntsu mai yawatawa a duniya sai da manzon Allah ya biya mana sunan shi. To hadisi har yanzu hadisin Tirmidhi ne ko, shi ma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba su labari, ya ce ba wani mutum a duniya wanda yake da mabiya mutum 300, ya ce wallahi sai da manzon Allah ya gaya mana shi, ya gaya mana sunan shi da inda aka yi da kabilar shi har ila yawmil qiyamati. Kai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari tun farkon halitta har ƙarshe har ila qiyamis sa'a, har tashin alƙiyama. Haka kenan ashe ba Allah ya rufe wannan ƙofa ba ne don ka san mutum kila in yayi karatu yana ba da karatu to sai ka ya ce ba tambaya. Domin mi? Saboda yana gudun a mai tambaya abin da bai sani. To manzon Allah ba Allah ya rufe tambaya ba ne don bai sani ba ne, a'a, an rufe tambaya ne domin kada ta zama fitina da mu da waɗanda suke tare a lokacin. Shi yasa za ga duk musabin da ya musulunta in ya zo a garin Madina to ya rufe tambaya. Duk abin da aka yi sami'ina wa ɗana ba ruwansu. A wani malami ya ce duka in ka kiyaye za ka ƙirga tambayoyin da suka manzo Allah ba ta kai go ba ta 13 ko sha wani abu ba. Ya sa alun naka, ya sa alun naka, ya sa alun naka. Iya abin da suka manzo Allah kenan, saboda ba a buƙatar yawan tambaya a gurin annabawa. Amma a gurin sahabbai ko a gurin malamai, ai an tambayi Ibn Abbas ta yaya ya samu ilimi, ya ce ta harshe mai tambaya. Ka gani kenan ana tambaya, amma ba a son tambaya ta ta'annati ko ka kure mutum kamar da za su suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya rige ya ko?
Na'am.
Za mu aje a nan, duk da dai akwai sauran bayani a ayan, kasantun ba masu mutum lokaci, akwai waɗanda suke yan kasuwa a cikin wanda suke zuwa kasuwansu. Abin nan ko dai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure kuma Allah shi gafarta ya yi mana gaba ɗaya. In akwai tambaya, in kuma ba tambaya sai malai mana addu'a. Sahur. Kamar a daina ko a ruhi? Eh, to kan dan dai alfijir ya hito ake son mutum ya yi, saboda ka san shi abin da ya sa shi ba ma ba wani cikakken lokacin da ya faɗi, saboda in nace ƙarfe 5:30 da minti 6, to zai iya gobe dawo da minti 5 ko ya kuma da minti 7. Kuma bai kamata a ce tsakanin sahur ɗinka da barinka ba da alfijir bai wuce minti 2 ba. Kuma wani zai ma ai alfijir ma yana fitowa kan dan ma ai sahur, ai asalatu. Tunda kaga ai asalatu da ƙarfe har da 40. To kaiwa da 40 nan kuskure ne. Kaiwa da 40 ka rufe sahur kuskure ne. Ayan ka kiyaye ko da ake sahur haske ya rige ya kama. To ka kuma haske shine alfijir ai. Kuma da ma alfijir shine kaga ba asalatu ba ne maqsudi, a'a alfijir din ne maqsudi. Haka ba kiran sallah ne maqsudi, faduwar rana ne. Da rana za ta faɗi ko kuwa bai kiran sallah, inda ka tabbatar ta faɗi za ka sha. Kuma da ko kuwa kiran sallah haka ta faɗi kuma za ka sha, ba san ko an fahimta ba. Eh, shikenan. To, malam ai mana addu'a. Ko akwai tambaya? Babu. Ai mana addu'a.
Fatiha da salatul Fatih.
Fatiha ma salatu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.